Da za mu gaya wa mutane gwargwadon abin da muka fahimta a wannan unguwa ta Gayawa. Za mu gaya wa mutane gwargwadon abin da muka fahimta a unguwar Gayawa, kuma Allah tabaraka wa ta'ala kada ka bar mu gaya. Kai mana sutura da'ima alfarman sayyidina Rasulullah. Muna wannan gida na Sheikh Malam Akibu Faira, kuma gani ga Malam Awwal Autan Faira, kuma za a iya tarawa akan shafin Facebook na Faira, wato Sahibul Faira TV, wato Faila TV afwan, ita ce ta farko, Faila TV ne Faila da rubutun Arabiya Faiba, ko kuma Sahibul Faiba TV, ko Ruhul Adab TV, ko M Aminu Mai Diwani TV, duk manhajin Facebook, ko Shura TV, ko kuma YouTube na Awwal D Diwani TV, ko YouTube na Amina A Faira mai Faira. To wannan duka magana faiba faiba faiba, wurin mu Shehu Ibrahim shine faiba, saboda ita faiba tana da ta'arifat. Faiba kwaranyar arziki, faiba sauwaƙe sanin Allah, faiba sauwaƙe karatun Alƙur'ani da hadisi da fafa fi mulkin wa malin fa'u marwi kulli zami kam khadimin sara makhduman wa shaykhan sara ami. Wato faiba kwaranyewar abubuwa, hatta sahalin Qur'ani. Na zo na jin wani bawan Allah malami ya karanto abiyatu na Maulana Shehu Ibrahim a cikin Alkibrit al-Ahmar, inda yake roƙon Allah ya sare haddar Alƙur'ani a cikin zamaninsa, kuma Allah ya sauwaƙe da yake waƙe Alƙur'ani. Shehu yana cewa fantaja alan hifza kitabikal karim karamati ila liqaikal azim. To da yawa malamai sai ga sun ce hubbi wa shauqi fi kalashi. Na ga rubutun manyan mutane sun rubuta wannan baiti, sai su ce hubbi wa shauqi fi kalashi. To kuma baitin wallahi ba haka yake ba gaskiya. Shi Shehu Ibrahim wato ya waƙe Qur'ani ne tun daga suratu Fatihatul Kitab, suratul Baqara, Ali Imran har zuwa suratul Nas. To da yazo suratul Furqan shine sai yake tawassuli da wannan fa'un din, sai yake cewa faltaj'alan hibza kitabikal karim. Falta saboda Furqan ce, Furqan shi yasa yace faltaj'alan hibza kitabikal karim karamati ila liqaikal azim. Ka sanya haddace littafinka mai girma ita ce karamata har zuwa saduwarka mai girma. To tun da daga Furqan in kai yau kasa suratul Shu'ara za ka samu, daga suratul Furqan sai suratul Shu'ara sai suratul Namli. Saboda haka kaga kenan tunda fartire alami ce, kaga kasa za ka yi sai ka ce shauki wa hubbi fika. Shauki akwai wato alkamalu lillahi gaskiya. Dai manya sun rubuta littattafai akan tarihin shauki, amma da sun zo gurin ce hubbi ba hubbi ba ne, shauki wa hubbi ne, saboda suratul Shu'ara ce. Sannan wato na rumu, saboda suratul Namli kuma na rumu, so na haka zai kasance. Saboda haka wannan maulidi na yan faiba ne, abin da ake kira faiba bi ma'ana sauwaƙe sanin Allah, sauwaƙe ilimi. Kai akwai ta'arifin ma da yake nuna wa Shehu Ibrahim shine faiba din, shi Shehu Ibrahim shine faiba, shi Shehu shine faiba din, tunda wannan baiti na huwal faidu la yakfa ala man tabassara wa man sha'a yatihi wa man sha'a ankara, huwal faidu kenan. To yana daga cikin wannan faiba din ma wannan zama a lamarin manzon Allah. Na faɗa cewa ‘yan uwa ‘yan Tijaniya ahlullah ko ‘yan dariƙa umuman, in an yi kara an shigo da wasu wannan makaranta ta maulidin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, lallai da wasu mu ne suka samu wannan makaranta ƙwarai da gaske, da wato sun samu sandan buge bakinmu. To Allah sai ya azurta mu a lamarin dai manzon Allah, mu ɗin dai aka sani ko mu ne a ciki. Usadiqu ma itufika wa in amuni sajidu far'i wa fika tusadiqu. Yace na yi fintinkau a zamani na a lamarin manzo Allah a gairu hayati.
Kuma ko da na koma zuwa ga Allah, zan bar rassana su ne za su yi nisa a cikin lamarin manzon Allah su dinga cinye kofi. Yana walakin na ni tallaitu qabla sibaqi, tuntuni na riga na ci kofi, na zama na ɗaya kafin wasu su riga ni. To saboda haka lallai wato barewa ba za ta gudu ba a ce ɗan te rarrafe. In dai akan lamarin manzon Allah ne, almajiran Shehu Ibrahim sun yi nisa. Kuma kullum abin da muke misaltawa kenan, ɗan buzurar akuya ko bai gashi a ko'ina ba ya kamata ya yi a katara. Shi ɗan buzurar akuya ko bai gashi a ko'ina ba za a samu gashi a katara. Sau yanzu nan aka gama yabo na zaki Shehu Tijjani bin Usman, wanda idan ka duba a Najeriyance abubuwan da shi ya assasa shi kamar karatun tafsirin Alƙur'ani da azumin Ramadana, a zauna a tebur a yi tafsiri da daddare, a zauna a kan tebur da mai jan baki. Ko da kaga wasu suna yi, Shehu Tijjani yana da kamasho a cikin duk wanda zai tafsiri a kan tebur a Najeriya. Ko mutum ya so ko ya ƙi, Shehu Tijjani yana da kamasho a ciki. Saboda Alƙur'anin ta nan aka gama. Dama abin da ake kira faida, wato waɗannan ulumu, wato wala abu sara aina ka misalai sa'iran suluki wacce zabiwar ulumu fiyudu, idan ka ya taɓa ganin iri na da suluki na da jazabi na, ilmai ne ambaliya suke ta ambaliya. To tafsirin Qur'ani Shehu Tijjani bin Usman yana ciki. In ka zo maganar karatun Islamiyya, Shehu Tijjani yana da kamasho a ciki. In ka zo maganar a sauke maka Alqur'ani a cikin sallar tarawih, to Shehu Tijjani yana da kamasho a ciki. Banda abubuwan da aka assasa na alkhairai ga sunan tiri. So da yawa a baya ko a yanzu ma ana samun irin wannan, tunda muna ganin irin wannan zalunci, tilka izan kismatun biza. Wasu mutane su assasa al'amari da ana kin abun, ana kin abun, amma da zarar abun yayi kasuwa, Allah ya shiga ciki, kowa sai ya rago rigarsa ya diddike, sai ya shigo, sai ya ce wannan abun ma ai nasa ne. To Allah ba a salimi ba ne, Allah sarkin adalci ne. Saboda haka yan uwa, maulidin manzo Allah babu abin da za mu gaya wa duniya sai mu ce mun gode wa Allah, saboda maganar ja'in ja za a maulidi ta wuce. Shi sa ni sai kullum ma na ga wani mutum ya zo cikin maulidi yana ƙalubale, a yanzu yana ƙalubale, yana rantoji, sai ga kamar ma bai ma fahimci abin ba. Ai an riga an ci yaƙi tuntuni, tunda waɗanda duk kake tunani ba sa yin maulidin nan ƙasashen duniya, iyakaci da ka ce ka koyo wato fitina daga gabas, ka kira kamar Saudiya da yake ɗan Abdulwahab ya ba da wata gudunmawa a ciki, to sun riga sun bi maulidi suke yi a Madinan manzan Allah a ranar 11 ga Rabiul Awwal ta wuce, maulidin manzan Allah akai. Kuma na faɗa, idan ma baka yi murna akan lamarin manzan Allah ba, to akwai wani abu. Yanzu kaga ranar Talata ta wuce, ta nake Saudiya ce ta ci Argentina 2-1. Har hutu suka yi, kuma har bonanza suke ta abubuwa da yawa, suna ta jin daɗi, suna celebrating, ana cira gansu da raunansu da jallabiya suna tsalle. Ina ce a tafi dai a hankali, za a zo gurin ya salam. Kaga yau an yi ya salam, Poland ce ta ci su biyu ba ko ɗaya. Eh, Poland a gurin ai muna bibiya ai. To kaga wato ala ayi halin, idan ba a koya ma farin ciki da sai na Rasulullahi ba, to wallahi sai an yanka ma kazar wuya, kuma wallahi sai ka bige ta. Mu dai dama abin da Shehu Ibrahim ya je ma a cikin wannan harkar, a'udu ila shuguli wa shuguli ya shuguluhu, in ko ina komawa zuwa shagalina, shagalina shagalin manzon Allah, shagalin mu shagalin manzon Allah. Mu zauna mu karanci tarihin manzon Allah mu ji daɗi, mu karanci mu'jizozin manzon Allah mu ji daɗi, mu kalli fana'in Shehu Ibrahim a lamarin manzon Allah mu ji daɗi, wanda kowa ya gan mu ya san mu ne, kamar yadda yarawa suke cewa ko kowa ya gan mu ya san mu ne, sai dai tambayar rashin albarka da ƙaniyancin banza. Ina jin yaushe ne muka je da kai wannan gari Yako? Ranar Alhamis muka je da kai Yako. To yanzu nan daga wajen nake, yanzu nan daga gaban garin Kwankwasa nake yanzu nan, ko gida ba mu je ba. To lamarin manzon Allah kenan yan uwa. Abin da yake wannan harka ta maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama gaskiya ce, ana samun manzon Allah a ciki. Saboda mai? Saboda sirrin manzon Allah ne. Shehu Tijjani yana faɗa a haƙƙin Shehu Ibrahim, yana cewa wato walkaru Ibrahim zikirun li Ahmad. Tattaunawa akan lamarin Shehu Ibrahim Kar ka raba ɗaya biyu, tattaunawa akan lamarin manzon Allah ne. Fa tazakari Ibrahima zikirun li Ahmadin, tattaunawa akan lamarin Shehu Ibrahim tattaunawa ne akan lamarin manzon Allah. Wa zikirun li Ahmadin tattaunawa ne akan Shehu Tijani, afwan. Tattaunawa akan Shehu Ibrahim tattaunawa ne a cikin Shehu Tijani. Fa tazakari Ibrahim zikirun li Ahmadin wa aha, kuma tattaunawa ne a cikin lamarin manzon Allah. Wa rabbi tattaunawa ne a Allah. Innahu masnadul aqwa, shine majingina mafi ƙarfi. Kuma mun ga haka duk waɗanda suka ɗauko da zafi faila ta make su. Na yi wani majalisi a gidan ƴan uwa matafiya, na ce idan mutum ya narke a Shehu Ibrahim, shine wanda ko ka iya, idan baka Shehu Ibrahim wallahi baka iya ba. Kuma ko baka iya ba duka sai kake Shehu Ibrahim wallahi sai ka iya. Shine Allah tabaraka wa ta'ala kalli irin wannan zamani mu 'yan Najeriya a harkokin ko siyasa ko wani abu, za a ga wanda yake ɗan wani ne ya san wani, ko ya ci jarabawa ko bai ci ba ya ci. To Allah sai ya mana irin wannan gata da Shehu Ibrahim. Mu yanzu mun ci, wato mun ba mu ci ba mun ci, kuma wanda yake ganin ya iya to bai iya ba shi kuma. Haka wannan harkar ta faida ta Shehu Ibrahim take. Saboda haka ba zan tsawaita da yawa ba, an riga an gama duk abin da za a tattauna kamar yadda aka tattauna akan wato tarihi na Shehu Tijjani bin Usman a irin gudunmawarsa. Kullum idan wanda zai ga kamar wani abu muka fifita, in ba haka bane. Wato kada alima kullu unasin masharabahum ne, kada alima kullu unasin masharabahum. Ai su ɗin duka uwa ɗaya uba ɗaya ake, amma na faɗa da wannan magana zan rufe a yanzu. Zan na yi wata magana shekaran jiya kuma zan sake rufewa da ita a yanzu nan. Ta aka yi maka Kano tumbin giwa, yaro ko da mai kazo an fika. To Allah ya ajiye asararai da yawa a cikin Kano na ramzi na nunin abubuwa da yawa. A lokacin da Maulana Shehu Ibrahim ya bayyana, da ba a sami irin su Shehu Tijjani sun faɗa abin da suka faɗa ba, to wallahi da an fi, wallahi da ruwa ya ci mu. Da ba irin su Shehu Tijjani a wannan lokacin, wallahi da ruwa ya ci mu. Amma Shehu Tijjani suka yi abubuwa cikin ilimi kuma sun tumbatsan da baka isa ka ce musu kaza ba, za su kore ka akan jari da majaruri sai su bujin ka. A zahirin suka yi abubuwa da yawa akan lamarin faibar nan. Gashi nan duk wani mai dosana a ciki zai dosana, duk mai dosana a ciki zai dosana. Kuma tafiya ce wanda gwargwadon kuɗinka gwargwadon shagalinka. Shi sa lokacin da Shehu Tijjani ya yi wancan mai wago, wani ya zo ya ce Shehu a fasara ya ce ka je kowa ya yi iya gwargwadon masharabinsa kawai, kowa ya je ya sha gwargwadon jarinsa. Saboda haka wannan al'amura abubuwa ne ɗorarru. Allah ya daɗa ɗorar da mu, ya ɗorar da mu a cikin wannan al'amura. Malam Aikibu Allah ya tabbatar da alhairi, da Malam Awwal Autan Faila, ga irin su Malam Sunusi Inyas, duk dai haka zaka ji suna wane na Faila, wane na Inyas, wane na Barhama, wane na Diwani, wane na Zawiya, wane na kaza, haka dai dukkanin tattalin mu da yake nan. Kuma duk waɗannan abin sun koma ne zuwa lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya bar mu da manzon Allah, Allah ya bar mu da Shehu Tijjani, Allah ya bar mu da Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya maimaita mana wannan arziki da muke ciki. Shi maulidi daga nan har ko ba da ni ban yi kwana uku a gida ba tun daga 1 ga Rabiul Awwal. Ban yi cikakken kwana uku ba, wallahi sai sauran kwana uku azumi. Kuma a yanzu ma haka abin yake. A yanzu ma haka abin yake. Saboda haka Allah ya maimaita mana wannan unguwa ta Gayawa wacce take cikin karamar hukumar Ungogo. Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata tsari da sirri, Allah ya ƙara wa jihar Kano albarka da alheri, Allah ya ƙara wa Najeriya alheri da albarka. Zaɓuɓɓuka da suke tunkarowa Allah ya zaɓa mana mafi alheri. Allah ya zaɓa mana waɗanda za su yi mana hidima. Ka ji maka malakul muluki wa amraha, ka ji maka makalumul muluki amira. Allah ya ba mu waɗanda za su yi mana hidima. Allah kada ya maimaita mana matsalolin da aka riska a baya. Allah ka ba mu tsaro da aminci, Allah ka ba mu tsaro ka fidda mu daga tsoro. Allah ka ba mu tsaro ka fidda mu daga tsoro don alfarman manzo Allah. Arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya Allah ya ba mu zaman lafiya, a daina sungume-sungume, a daina sace-sace, a daina kashe-kashe, a daina harbe-harbe, ta da dai mun san Allah aka taɓa, bayin Allah aka taɓa. To Allah mun tuba, Allah ka kama mu da aikin wawayenmu.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Zan miƙa abun ga abokina kuma aminina saboda ya gama zikiri.
Ni kowa ya san ai almajirinka ne, kuma ‘yan uwa da suke nan Maulana Shehu Abdullahi ya sai da ya magana, kuma suka kasance har yanzu a nan ɗin Shehu Mai Diwani ya magana, za su tabbatar da wannan lamari abu ɗaya ne. Shi fa Shehu Mai Diwani baya nan Shehu Abdullahi ya magana, amma na tabbatar in mutane ba su manta ba za su ji maganar da Sayyidi Abdullahi ya yi da maganar da Shehu Mai Diwani ya yi, Hassan da Husaini ne, ma'ana abu ɗaya ne. Haka ne ko malam manaja? Abu ɗaya ne. Saboda me? Saboda igiya ɗaya aka taho da ita ta Shehu Ibrahim ta Shehu Tijjani zuwa ga Sayyidina Muhammadu Rasulullahi. A ce Shehu Ibrahim, a ce Shehu Tijjani, to waɗannan fa kamar yadda nake faɗa, kada mutum ya kuskure ya ga wasu kishiyoyi ne na annabi, a'a, wasu mu'jizati ne su daga cikin baiwa girmama girmama na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in mutum ya ga haka to ya tsira. Kuma da Shehu ya karanta mana bayani na Shehu Tijjani da ya faɗa wata zikaru Ibrahim zikiru li Ahmad, ma'ana idan ka ambaci Shehu Ibrahim ka ambaci Shehu Ahmad Tijjani, ma'ana kowa ya san zai ce a Shehu Ibrahim khalifan Shehu Tijjani ne. Wadaha ka ambaci manzon Allah, a ba Shehu ne bai koma manzon Allah ba, khadimu Rasulullahi ne, zaka ce Shehu masoyin annabi ne, hadimin annabi, kaga an ambaci manzon Allah cikin sunan Shehu. Warabi zaka ce Shehu Abdullahi ne bawan Allah, an ambaci Ubangiji. Saboda haka haka abin yake kawai wani yana can yana bacci domin Shehu duk littattafan da ka sani na addini ana fassara shi a zawiyar Shehu, kuma shi yake fassarawa. Akwai ranar tafsirin Alƙur'ani, akwai ranar hadisan manzon Allah, su Bukhari, su Muslim, su Tirmidhi da dukkanin littattafan hadisai, kowanne da ranarsa da ake karantawa domin me? Domin a amfanar da addinin musulunci gaba ɗaya. Kuma wannan shine aikin da Allah yake so ya turo mursalai 313 duk don tabbatar addini. Ciki ya turo shugaban halittar Allah Annabi Muhammadu don tabbatar addininsa, har duk girman manzon Allah ake cutar da shi, amma Allah bai shafe mutanen ba, so yake addinin ya kai. To kullum Shehu aikinsa kenan. Allah ya saka masa da alheri.
Kuma cikin himma ko wannan aiki da Shehu Ibrahim ya bayyana na alkhairai, su shan wani Tijjani suka bayyana, wallahi ba don mun isa ba. Tafsirin Qur'ani bana shekara 23 za mu shiga muna yin sa. Da azumi sai shekara 23 za a shiga. Wallahi ba don mun iya ba. Muna gaya duniya wannan ba wai don mun iya ba. Amma abin mamaki da aka fara sanya waɗannan karatuka a gidajen rediyo, malaman waɗanda suka san me ake yi, wasu ma kashi Allah ya yi musu hijabi, wasu sun kira mu sun sa albarka ko wata shida ba su yi kuma suka tafi barzau. Saboda haka shi al'amari kowane abu akwai zahirinsa akwai baɗininsa. Wani bawan Allah ya kawo misali cewa Shehu Ibrahim ya yi sallah asuba a Makka, ya yi sallar azahar a Madina, ya yi sallar la'asar a Morocco, ya yi sallar magariba a Kaulaha. To ya za ka gane wannan? Ka ga karatu ya yi, amma ma'anarsa tana ɓoye ne. Zan sake maimaitawa. Shehu Ibrahim ya yi sallar asuba a Harami, ya yi sallar azahar a Madina, ya yi sallar magariba a Morocco, ya yi sallar la'asar a Morocco, ya yi sallar magariba a Kaulaha, ya yi sallar asuba a Harami na Makka, ya yi sallar azahar a Madina, ya yi sallar la'asar a Morocco, ya yi sallar magariba a Kaulaha. Kaga wannan ai duk wanda kaga in ba bayyana mutum kai ba zai gane waɗannan sallolin ba. Kuma Shehu Ibrahim din ne, kuma ya waɗannan salloli, kuma a lokaci a rana ɗaya. Eh, kaga sallolin guda huɗu ne. To yanzu a salloli biyar wace ce ta rage? Isha ce ta rage. To ita kanta ishar da ta rage idan ka dubo ta da kyau, a cikin ƙawa'idi da alari, raka'o'in ta kai dai ka san raka'a huɗu ce. Akwai raka'o'i raka'a ɗaya ta farko sai ka yi karatun Fatiha da doguwar sura, kuma a fili ba wanda yake yin karin abin da za a karanta a sallar isha.
A fili kowa ya san me ake yi. Duk limamin da ya wuce zai sallar isha'i, za ka ji karatunsa a fili a sallar isha. A raka'a farko Fatiha da sura. Waye baya jin wannan? Waye baya jin karatun? To raka'a ta biyu fa, Fatiha da sura ba a ji. To kaga wancan raka'a farkon ita ce asubar, raka'a ta biyu ita ce azahar ɗin Madina. Kaga a fili suke. To amma raka'a ta uku a sallar isha, ala gafarta mala, kai dai ka san ahalari ai ko? To ai da ka in ma baka san ahalari ba, ka je zaure sai a koya ma ahalari. Tun daga wai harimu alaihi alkazibu wal ghibatu wan namimatu wal ujubu wal kibru was sum'atu wal hasadu wal bughdu wal kibru wal zina wa nazar ila al ajnabiyyati wa tarzu kalamiha wa akal amwal an-nas wa bidibin nawzi wala ila al husn. To kaga dai, kaga raka'a farko a fili take ta isha ko? Kaga raka'a biyu a fili take. To raka'a ta uku a isha ba kowa ya san abin da ake karanta a ciki ba. Kawai in zaka bi liman ka bi shi, ba a san me ake ba. Amma mutum zai yi dukkan ba za gane ba. To ballantana raka'a ta huɗu a isha wanda daga ita sai sallama. Wannan raka'a ta hudun ta isha ai daga ita sai sallama, kuma daga ita sai kwanciyar bacci. Ayan biya ka koma cikin ahalari. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna. Ka taɓa na kan lambar waya malam 070 36 23 27 21.
Shehu, Allah ya saka da alheri. Wannan ne shine kawai a je a kasance tare da malamai, wanda shine ma ma'anar faila hakikatan. Malam Ibrahim, bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. A madalla da tagwayen faila a Shehu Malam Aminu Mai Diwani, kamar yadda ɗazu Majnun.